أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبيه الذي اصطفى، أما بعد. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da shan ruwa, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amshi ibadojinmu, ya azurta mu da yin ayyukan alkhairi a cikin wannan wata, a wannan wata mai albarka. Haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da ainihin wato ganimantar Lailatul Qadri, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna akan wasu fatawoyi da na gani wasu malamai sun ba da game da ainihin wato hukuncin fitar mazi ga mai azumi. Wannan mas'ala mas'ala ce da aka yi saɓani tsakanin malamai, musamman tsakanin Malikiya da wasu kamar Shafi'iyya da sauransu. Malikiya da wani ɓangare na Hanabila, mabiya mazhabar Hanbaliya, suna da ra'ayin cewa da mutum zai yi wasa da mace, kai har da waɗanda suka ɗan zurfafa ma suka zafafa suka ce da mutum zai kalli mace sai ya mazi, to azuminsa ya kare. Haka suke ba da fatawa. To sai dai kuma a bisa doro na hujja da dalili za mu samu maganganun nasu suna da rauni sosai da sosai idan muka duba da dalilai da hujjoji na malaman da suka saba musu. Waɗanda suke cewa mazi yana karya azumi kamar da waɗancan malamai suka ba da fatawa, za mu samu ba su da wata aya ko wani hadisi wanda da kansa hadisin nassi sarihi wanda yake nuni da haka. A'a, za mu samu tawili ne ga wasu hadisai, wani mafhumi suka ɗauka na wasu hadisai sai suka gina fatawarsu a kai. To wannan mas'ala mas'ala ce mai hatsarin gaske, domin duk abin da ya shafi halatta abu ko haramtawa wajibi ne malamai idan za su yi magana a kai ya zamana cewa sun yi tsantseni, sun yi taka tsantsan. Dalilin hakan ne ya sa malamai suke rufe ƙofar ba da fatawa saɓanin abin da muka faɗi Malikiya take a kai. Saboda suna ganin a fito a ce akwai saɓani, ko kuwa wani ma ya ji labarin cewa fitan mazi baya karya azumi, to zai iya sakaci in ya ji hujjojin wasu malaman har ta kai shi ga fitar mani wanda ya fi fitar mazi hatsari, wataƙila hakan har ya kai shi ga yin jima'i. To duba da hatsarin mas'ala ɗin ya sa malamai suke rufe ƙofa suke cewa mazi yana karya azumi. To amma idan muka koma zallar sunna za mu samu wannan ra'ayi na Malikiya ra'ayi ne marjuh, ra'ayi ne wanda aka rinjaya. Magana ta gaskiya, fitar mazi baya karya azumi. Baya karya azumi. Da mutum zai yi mazi da to azumin sa yana nan. Inda a ce fitar mazi yana karya azumi da an samu dalili daga kitabu was sunna. Sukan kafa hujja da wani hadisi ko in ce wasu hadisai wanda inda suka dosa daban, inda suke kafa hujjar shi ma daban. Kamar hadisin ya da'u ta'amahu wa sharabahu wa shahawatahu min ajali, mutum ya ƙyale cinsa da shansa, abincinsa da ruwan shansa da sha'awarsa saboda ni. Sai suka ce to a nan Allah yana nufin kenan tun da haka ne sai aka haɗa ci da sha da sha'awa waje ɗaya, tare da cewa ci yana karya azumi, sha yana karya azumi. To tun da aka ambaci sha'awa a wurin, fitar mazi kallon ma wato abin da ya shafi fitar mazi da mani da jima'i duk suna cikin sha'awa, da haka duka suna karya azumi, shi yasa aka kawo su a waje ɗaya. Haka suka ambata. Sannan suna kafa hujja da cewa wani mutum ya tambayi wato ainihin na Aisha cewa mutum yana iya sumbatar matarsa. Manzo Allah na take cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sumbata kuma yana runguma alhalin yana azumi. A ƙarshe ta ce wa kana amlakakum li irbe, ya fi ku, ya kasance shine ya fi ku mallakar sha'awarsa. Sai ta ce to, sai suka ce to kaga wannan dalili ne akan cewa yin hakan yana iya bayuwa ga fitar mazi, annabi yana iya yi ba tare da ya fitar ba, don haka azumi yana karewa ga wanda ya fitar da mazi. Haka suka kafa hujjoji da waɗannan hadisan. Amma kuma za mu samu da yawa malamai sun saba musu, wannan hujjoji ne masu rauni. Ɗoriya akan wannan mas'ala akwai fitar mani. Shin mani yana karya azumi idan ya fita ba ta hanyar jima'i ba? Jumhurin malamai, Malikiya, Shafi'iyya, Hanabila, duka mafi yawan jumhuri sun tafi akan cewa yana karya azumi idan mani ya fita, ba wai mazi ba, mani yana karya azumi. Amma mazi mun faɗa mun ce magana rajiha, magana mafi rinjaye, fitar mazi baya karya azumi, baya karya azumin mutum. Amma mani ya fita ta hanyar runguma ko wasa, wannan shine abin da jumhurin malamai, hatta su Ibnu Taymiyya duk suna kan wannan fatawar, Allamatu Ibnu al-Qayyim, yan baya baya su Ibnu Uthaymin, su Ibnu Baz, duk sun tafi akan cewa mutumin da ya runguma mace har ya mani ko ya sambace ta har ya mani, azumin sa ya kare. Sai dai akwai wata fatawa daga Sheikh Nasiruddin Al-Albani, Allah ya masa rahama, mai Silsilatu Ahadisu Sahiha da Abda'ifa, muhaddithu diyar Shamiyya, Da shi da Allamatu Shaukani, Imamu Shaukani da kuka sani mai Nailul Autar, da wato al-Imamu San'ani mai littafin Subulus Salam, sun tafi akan cewa fitar mani baya karya azumi sai idan an yi ne ta hanyar aljima. Idan saduwa kai da mace har kai mani, a ka sadu da mace turmi da taɓarya, to azumi ya kare. Amma dan mutum ya rungumi mace har ya fitar da mani, suka ce azuminsa bai kare ba. Za ka iya ganin waɗannan fatawoyi a littafai kamar haka. Za ka iya gani a cikin littafin Tamamul Minna na Sheikhul Albani da Silsilatu Ahadisus Sahiha nashi. Haka kuma za ka iya ganin fatawar a cikin wato littafin Subulus Salam kamar yadda yake a rubuce a cikin Bulughul Maram, Subulus Salam sharhin Bulughul Maram na al-Imam San'ani. Haka shi ma al-Imam Shaukani a cikin Nailul Autar, duk sun tafi akan cewa wannan baya karya azumi. Suna da hujjoji da dalilai. Suka ce babban dalilin su shine babu wani dalili da ya zo daga Annabi ya ce hakan yana karya azumi. Saduwa turmi da taɓarya ita ce ta tabbata yana karya azumi, amma fitar mani ba wani dalili. Hadisan da ake kafa hujja da su suna magana ne akan jima'i. Ya da'u ta'amahu wa sharabahu wa shahawatahu, suka ce ash-shahawa a nan ana nufin jima'a, domin Qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sukan yi kinaya, sukan yi ladabi wajen ɓoye sunan jima'i, kamar mubashara. Allah ya ce fal'ana bashiruhunna, yana nufin jami'uhunna, ku sadu da su, an halatta muku saduwa da su, amma aka ambaci runguma ana nufin saduwa. Ka gani, kamar shafa, min qabli an tamassuhunna, aka ambaci shafa ana nufin saduwa. E aula mastumun nisaa ana nufin me? Wato saduwar ba shafar ba. Idza jalasa baina shu'abiha al-arba'i, kaga a nan ma sai aka ambaci ya zauna akan gabubuwan ta guda huɗu, amma ana nufin jima'i. Suka ce kenan a kitabu wa sunna akan ɓoye sunan jima'i da wasu abubuwa. Da haka nan ma ya da'u da'amahu wa sharabahu wa shahawatahu, suka ce sha'awa a nan ana nufin jima'a, wato mutum ya bar ci, ya bar sha, ya bar jima'i saboda Allah. To saboda haka hadisin yana magana ne akan ci da sha da jima'i, ba yana magana akan runguma ko sumbata ko fitar mazi ko mani ta wata hanya ba. Haka suka kafa hujja. Suka ce sannan za mu duba mu ga in muka saki kalmar ashahawa muka ce ai amun ne, ya haɗa da ainihin fitar mani ɗin da jima'in da fitar mazi, to shikenan sai ka shigo da sauran sha'awa-sha'awai irin su jin kaɗe-kaɗe, su ba ka ce suna karya azumi. Sannan ka shigo da kallo, wanda ya kalli mace shi ma hakan azumin sa ya karye, wanda ya runguma mace bisa sha'awa shi ma azumin sa ya karye. Kaga ba zai yiwu a faɗi haka ba. Da haka ashahawa a nan tana koma ne zuwa ga aljima. Haka su Shekul Albani suka kafa hujja game da wannan mas'ala. Suka ce jima'i ne kaɗai yake karya azumi da ci da sha, amma dan mutum ya rungumi mace har ya inzali, mani ya fita, azumin sa ba zai za a ce ya karye ba. Suka ce amma hadisin can da ta ce Annabi ya kasance yana runguma, yana sumbata, yana azumi, amma ya fi ku mallakar sha'awarsa, nan ma tana nufin jima'i. Wato Annabi tana azatan na Aisha, Annabi ne kaɗai ke iya yin wasa da mace kuma ba tare da ya iya zai iya jurewa ba tare da ya sa da ita ba. A zatanta duk wanda ya yi wasa da mace ya janyo sha'awarsa har ta zo kusa, to zai wuya ya iya tsira har sai ta kai ga ya ainihin wato afkawa mace. To kaga wannan a bisa zatanta ne ta gina ta cewa kana amlaka kum li irbe. Haka kuma ma suna kafa hujja da cewa wani mutum ya tambayi Ibnu Abbas radiyallahu anhu, mutum ne ya ce ya auri 'yar gidan amminsa, wato 'yar baffansa ce, kuma budurwa ce, shi ma matashi ne, yana cikin tsananin sha'awa. Ya iya sumbata ta yana azumi? Ya ce eh. Ya iya runguma? Ibnu Abbas ya ce yana iya shafar gabanta ya damƙi, wato ya shafi farjinta, duk ya halatta masa? Ya ce eh. Duk waɗannan dalilai ne akan cewa fitar mazi, domin zai wuya a shafi farjin mace kuma ba ta yi mazi ba. Ala ayi halin, hujjojin da su Sheikhul Albani suka kafa hujja da shi, su Shaukani, su San'ani, wanda da su suka gina waccan fatawa tasu, hujjoji ne da suke da ƙarfi. To ni abin da nake so in kai a gare shi a nan shine, ba ina ba da wato dama ga masu azumi mutum ya runguma mace ko ya wasa da mace ba har ya mani ba, a'a, ba ina ba da dama ba ne ga haka. A'a, ina so in tafi kan mas'alar fitar mazi ne. Idan har ya kasance a mani an buga wannan saɓani, wasu malaman sun kawo can hujjar, to kaga kenan mazi min babi aula a raunana hujjar da aka kafa hujja game da aka kafa dalili da ita cewa wai mazi yana karya azumi. Da haka magana rajiha wacce tafi kusa da sunna shine fitar mazi baya karya azumi. Hatta waɗancan gungun malamai su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, abin da suke akai shine mazi in ya fita baya karya azumi, amma idan maniyi ya fita shine suka ce ko da ba a yi saduwa turmi da taɓarya ba, ko da ta hanyar wasa ne, azumi yana karyewa. Tare da cewa shi ɗin ma mun faɗi cewa akwai su Albani, su Shaukani, su San'ani suna kan cewa hakan baya karya azumi har sai an sadu turmi da taɓarya.
Abu na ƙarshe da zan faɗi shine ba na goyon bayan mutum, kamar da na faɗa a baya, ya kafa hujja da wannan wajen ya je ya aikata. Amma dai na faɗa ne bisa amana ta ilimi, kuma muna so ya zama na cewa mutane su ɗauki addini. Addini abu ne mai sauƙi, domin za mu samu a wato da yawa daga cikin Malikiya da wasu daga cikin Hanabila waɗanda suke akan wannan ra'ayi na cewa mazi yana karya azumi, za mu samu wasunsu suna cewa ko kalla kai da ido mazin ya fita, azumin ka ya karye. Yayin da mafi yawansu suke cewa a'a, sai dai in taɓa macen kai, amma dan ka kalla da ido mazi ya fita, azumin ka bai karye ba. Kaga kenan tunda har suka saba, kamar da Albani kafa hujja da wannan, har suka saba akan wannan, kaga kenan in muka tafi akan ra'ayin waɗanda suke cewa kallo dan ka kalli mace kayi mazi, azumin ka bai karye ba, kaga kuma sha'awar aka samu, kaga kenan fitar mazin akan kansa ba shi ke karya azumi ba, kamar da kallon ba shi ke karya azumi ba. To saboda haka magana ta gaskiya, za mu ga cewa in har wani ya kalla ya fidda mazi an ce azuminsa bai kare ba, to wanda ya taɓa ma ya runguma ya fidda shi ma ɗaya ne, duk sha'awa suka yi. Ala ayyi halin, magana da tafi ƙarfi shine fitar mazi baya karya azumi, sawa'un runguma kai ko sumbata kai. Abinda ya fi ƙarfi shine idan mani ya fita, to shine azumi ya karye, kuma azumi ɗaya mutum zai rama, ba zai kafara ba. Amma idan jima'i yayi, ya sadu turmi da taɓarya, to shine ake wa kafara. Wannan shine magana wacce tafi rinjaye, wallahu a'lam. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya samu dace. Wa sallallahu baraka ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.